Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, da fatan kun tashi lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne Muhammadu Kabiru Maniya, ina yi muku barka da safiya. Ya Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu yini lafiya. Kuma ina wa al'ummar musulmi fatan alheri a duk inda suke. Ya Allah Ubangiji ka sa mu yini lafiya, alheran da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Allah ka ruha mana asiri, ka taimake mu akan ayyukanmu na alheri. Amma ba'ad, ina son in isar da wani takaitaccen bayani ga al'ummar musulmi da a cikin faɗin duniya dangance da wannan banza da ya rasa abin da zai faɗa ma a cikin faɗin duniya, yana ta kame-kame da sauransu. Wai shi wannan bayanai da yake ta saki na akan wasu 'yan uwa da sauran al'ummar musulmi duka, yana wani da saboda hassada da ƙiyayya har ya rasa abin da zai faɗa ma yana ta kame-kame, wannan kaza, wannan kaza. Shin shi wanda yake tambaye shi wannan bayanan sirri da waɗansu ƙarayyaki da yake ta isarwa, shin to shi wani amfani ne za a yi mashi? Wannan magunguna da yake, wani amfani ne suke yi mashi? In akwai wani takaitaccen bayani da yake so ya isar, shi wanda yake so ya bashi wannan bayani, to bai zuwa ya kawo shi inda muke? Ya zo ya kawo shi inda muke mana. Ko kuma waɗanda yake ta ambata wani kaza, wani kaza, daga cikinsu inda ya san inda suke, je ya kamo wani ya kawo ma gwamnati, ita da yake son ya sanar ma cewa ai 'yan ta'adda ne mu, menene menene da sauransu. To bai jiya ya kama mu ya kai ma gwamnati mu, inda yana ganin kamar shi, kamar gwamnati ta ba ta iya aiwatar da wasu abubuwa waɗanda yake so ya aiwatar, ko shi ya je ya aiwatar da abun da yake so ya aiwatar. Amma yana ta ɗumamuwa barkatai, abu dai sai a hankali. Gashi nan, mu abun da muke so da kai, ka cire hassada, ka cire adawa. Mu ba za ka iya ja da mu ba, saboda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hihita mu, ya muna bambanci ma da kai, lamarinmu ba ɗaya da kai ba. Don saboda haka, yanda ka san ba uwanmu guda da kai ba, ubanmu guda da kai ba, to a haka barar da za mu zama ɗaya da kai da ikon Allah. Mu ba za ka iya da mu wallahi. Idan ka ja da mu, komi ta daɗe taka za ta yi ƙasa insha Allah. Ƙarshen alewa ƙasa, kuma komi nisan jifa ƙasa za ta faɗo insha Allah. Don saboda haka wannan kana wahalar da bakinka ne a kawai a banza. Ka yi haƙuri ma, ba abun da ɗuminka zai amfana maka, ka yi haƙuri. Kai kana ta faɗin menene menene, 'yan ta'adda ne mu, muna da makamai kaza kaza. Wannan bindiga da kake riƙe, uwarka ce kake riƙe ko ƙanuwar tsohuwarka ce? Eh, kai baka ma jin kunya ka hito da bindiga a gabanka kana shaida wa duniya wai akwai waɗansu 'yan ta'adda kaza kaza. Kai wannan ma ai abun kunya ne ba gare ka, wallahi abun kunya ne gare ka. Saboda haka kai sannan ka aje naka, ka aje naka, ka hannunta ma hukuma su, sannan sai ka isan ma da hukuma saƙon cewa akwai waɗansu kaza kaza da sauransu wanda ba su ba da nasu ba, sannan za a yi amfani da maganarka. Amma yanzu wannan karatun bayan littafi ne kana yi. Eh, wannan magana taka ba ta da tasiri, ba ta da tasiri. Kai ka zo kana riƙe rungume da bindiga, ainihi ma bindigan nan ta jami'an tsaro ne waɗanda ka kashe ka ɗauko, ita ce kake riƙe, kuma kana hitowa kana nuna ma duniya cewa wai akwai 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Makamin nan da kake riƙe na jami'an tsaro ne fa, ka sani nasu ne da ka kashe su ka ɗauko, kuma kana riƙe kana shaida ma duniya wai akwai wasu 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika a faɗin duniya ma? Kai da ka je ka tare mota hanyar Sabon Birni a mata ciki da cikan nansu da 'yan jarirai da sauransu duka, kun ka babbaka ma motar nan wuta, suna ciki har suka mutu, mata ma ba maza ba.
A cikin yaƙi ma na faɗin duniya a baki ɗaya, tun ma mutanen dori ma masu yaƙi da fa'ida waɗanda suka san inda yaƙi ya fuskanta, akwai wanda ka ji wanda ya je wurin yaƙi ya kashe mace? Eh, amma kai me abba kai ba a duniya? Ka kashe mata, ka ci mata cikin masallaci, kai ba abin da baka yi ba a faɗin duniya. Kuma yanzu saboda baka san kunya ba, haka fito kana wani magunguna kana cewa wai akwai wasu 'yan ta'adda miye miye 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Kai ka ambata ma kanka cewa kai a shugaban 'yan ta'adda.